اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشع، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا عاديتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا بالياس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Akwai waɗansu baituka da wani bawan Allah ya wa Annabi alaihi salatu wassalam, shine na ga cewa ya kamata mu ɗau baiti ɗaya daga cikin wannan baitukan mai magana a kansa. Wayannan baituka malamin yana cewa: la'amrukum ma fil wujudi ka ahmadin wala ahadin fil khaliqi wal khulqi ma sala, wa qad khassahu khallaquhu bi shama'ilin wa akrami akhlaqin wa husnil mujamala, wa kana li kulli khaliqi minhu takarrumun wujudun bihi amma al wujuda munawala, wa ajma'a ahlul fadli anna lahu ala jami'il wara fadlan bihi Allahu amala, aqarra lahu bil fadli kullu muwaffaqin wa kullu dalilin qadi'in fihi kamala, wa min fadlihi qamat alayhi shawahidun bi burhani sidqin laysa fihi mudakhala, wa man indahu min nafsi kulli mujadilin dalilu kamalin kayfa fihi al-mujadala. Aballahu illa an yakuna Muhammadun alayhi madarul kauni duna mumasala, wa min nurihi qad awjada al-khalqa kullahum, wa minhu amadda al-kulla kulla muwasala, wa ummatuhu sarat bihi khayra ummatin laha fi maqamil fadli kullu mufadala, fa akrim biha min ummatin ahmadiyatin bihi qad habaha Allahu husnal mu'amala, wa bushra lana bushra lana bi nabiyyina fa inna lahu sirran bihi Allahu wasala. Alhamdulillah. To wannan baitukan wataƙila ba zan tsaya fassara su ba, ƙwaya ɗaya kawai zan ɗauka, shine nake cewa min inda hu min nafsi kulli mujadilin dalilu kamalin kaifa fihi mujadala. A kansu za mu yi lakca da taimakon Allah subhanahu wata'ala. Baitin yana cewa man inda hu min nafsi kulli mujadilin dalilu kamalin. Annabi alayhi salamu shine wanda a cikin zukatan dukkan wanda suke jayayya da shi suka tabbatar da dalilin cikar kamalarsa. Duk wanda ija da shi yake musu, yake rigima da shi, ya zara takobi yake yaƙarsa, ya tabbatar da kamalarsa da falalarsa akan kowa. To sai malam ya ce kaifa fihil mujadala. To wanda yake da ja ya ikirari ya tabbatar da wannan, to yaya wani kuma zai zo ya ce yana da ja akan Annabi alaihi salatu wassalam? To don haka abin da ya jawo Annabi alaihi salatu wassalam ya samu wannan, Allah subhanahu wataala ya gine shi ne akan makarimul akhlaq, kyawawan halaye da kyawawan ɗabi'u yake da su alaihi salatu wassalam. Wayannan kyawawan ɗabi'u da yake da su, su ne annabta ta gina a kansu. Naka ba a samu wata matsala ba lokacin da annabta ta zo, sai zama na kyawawan halayensa sun riga shi ko sun riga annabtar, saboda haka ba a sha wahala wajen karɓar al'amura ba. Daga cikin abin da za mu fahimta dangane da abin da ya gina Allah ya gina Annabi alaihi salatu wassalamu a kansa na kyawawan halaye, to mai ɗakinsa na Khadija radiyallahu anha ita ba ta cikin mukiya ko kuma wanda suke da ja. Shaida da ta bayar a kansa lokacin da aka yi masa wahayi alaihi salatu wassalam, da ya ce inni akhafu ala nafsi, Ina jin tsoron kaina ƙauna abu ya same ni. Sai da ta rantse masa da Allah, kace kalla fa wallahi la yukhzika Allahu abadan, na rantse da Allah, Allah ba zai kunyata ka ba har abada. To amma me dalilin ta? Sai ta ce innaka latasilur rahima, kai kana sada zumunta. Sada zumunci ko ba kankanin abu ba ne, mai sada zumunci mutumin kirki ne mai kamala. Sannan wata hamilul kalla, kana ɗaukan nauyin jama'a, baka gujewa nauyi. Da abin da ya taso na nauyi kana gaban gabara ka shige gaba sai kaga ka tabbatar. Sannan wata inu ala nawa'ibil haq, duk abin da ya taso da wata musifa in dai ta gaskiya ce zaka taimaka mutum sai kaga kafin da shi. Sannan wata sidiqul hadisa, in ka tashi magana gaskiya kake faɗa, ba a taɓa samun tuntuɓar harshe tare da kai ba. Wata ƙarar daifa, sannan kuma in ba ko ya zo kana ina ka saka ina ka ajiye, za ka yi masa sha tara ta arziki. Sannan wata kusibul ma'aduma, wanda ba shi da shi kuma ka ne masa ka ba shi. Mai wannan Allah ba zai kunyata shi ba. To ne ita ce shaidar da aka bayar ranar da wahayi ya fara zuwa, da cewa wa'annan halayen sun rigayi annabtar, haka Allah ya gine shi akai kuma kowa ya da wannan. Sannan shaidar da mutanen Makka suka yi masa, sun sa masa suna Muhammadu Amin, wato Muhammadu amintacce. Wannan ita ma shaida ce da take nuna Annabi alaihi salatu wassalamu ya ginu akan kyawawan halaye, domin nan tana nuna cewa yana da amana alaihi salatu wassalam. Lokacin da mutanen Makka suka tashi za su sake ginin ɗakin Ka'aba, lokacin da gobara ta kama ɗakin ta raunana shi, kuma ruwan sama ya zo mai ƙarfi ya rushe ginin, suka zo za su sake, suka singa haƙa sai da suka tadda harsashin Annabi Ismail alaihi salam, suka harhaɗa kuɗi wanda ba kuɗin karuwa a ciki, ba kuɗin riba a ciki, kuɗinsu na kasuwanci na halak suka haɗa. Aka zo aka fara gini na ɗakin Ka'aba daga kan ƙawa'id Ismail alaihi salam. To lokacin da aka zo wajen ɗora Alhajar al-Aswad, to a nan rigima ta tashi. Kowa yana cewa ƙabilarsa ita ce za ta samu wannan darajar na ɗora Alhajar al-Aswad a mahallinsa. Wannan kuma ya ce ba zai bari ba. Aka fara zara takubba da kansakalai, za a fara wato kare-kare, a ƙarshe a zub da jini. Sai ɗaya daga ciki ce da su, a'a, wannan abin bai kamata a yi haka ba. Abin da ya kamata a yi, mu yi haƙuri, wanda duk ya shigo yanzu to mu ba shi dama ya ɗora Alhajar al-Aswad. Sai suka ce sun amince. Daga yin wannan ikon Allah sai zama na Annabi alaihi salatu wassalam shine ya shigo gurin. Yana shigowa sai suka ce sun amince da shi, daman amintaccensu ne, sun yadda da shi akan abin da yake da shi. Saboda haka nan da nan ya ɗauki mayafinsa mai alfarma mai albarka ya shimfiɗa, ya ɗauko dutsen ya ɗora a kai. Ƙabilun daban-daban sun kai 12, sai ce wannan kai kama geza nan, kai kama nan, kai kama nan. Kowace ƙabila aka ce ta kama mutum ɗaya. Suka haɗe ce ku cicciɓa ku ɗaga. Sai da suka je daidai gurin ya ce ta kuɗa, sai kama da hannayensa masu albarka lesin sai ɗora shi a gurin, sai kashe rigimar. To kaga kafin zuwa musulunci sun yadda da shi alaihissalam, kuma sun ga hikimarsa wajen warware matsala da kashe wuta ta balahira wacce za ta ja zubar da jini da kuma yanke zumunta tsakanin 'yan uwa. To wannan na ga cikin abin da baitin yake faɗa. Sannan daga cikin abin da za mu sake kafa dalili da shi akan wannan, akwai baituka na Atika radiyallahu anha. Babanin Annabi ce alaihi salam, yar Abdulmuttalibi ce, yar uwar mahaifin Annabi ce sallallahu alaihi wasallam. To bata musulunta ba a lokacin, tana Maka. Aka yi wannan balahira, Annabi alaihi salam zai yi hijira ya bar Maka ya tafi Madina. To bayan ya fita, Atika ta kalli abin ta kuma dubawa, ba musulunta ta ba. Tana ganin wannan sai ta fara waƙa, tana cewa ainayya juda biddumu isawa jimi alal Mustafa bin nuri min ali Hashimi, alal Mustafa bil haqqi wan nuri wal huda wa bir rushdi ba'dal mundabatil azaimi, wasu ha alaihi wabkiya ma bakaituma Alal murtada lil muhkamatil azaimi, alal murtada lil birri wal adli wat tuqa walid dini wal islami ba'da al azaimi, ala tahir al maimuni zil hilmi wal nada wa zil fadli wad da'i li khairi tarahumi. A ainayya ma za ba'da ma faqat ma faja'atuma bihi tabkiyani dahara min waladi Adama. Fajuda bisijilin wanda ba kulle shari'in rabi'il yatama fi sininal bawazimi. Wannan bata musulunta ba ta ambaci Annabi da wannan. In ba shi da ɗabi'u kyawawa bayan da za a gan shi da wa'annan. Tana ce ainayya, idaniya ta guda biyu, juda biddumu'i, ina so ku yi ta zubar da hawaye a sawajin wanda ba za su ɗauke ba, amma saboda mai alal Mustafa, a bisa zaɓaɓɓe bin nuri da haske min ali Hashimi, a cikin iyalin Hashimu zuri'arsa ya zama zaɓaɓɓe, Allah ba shi hasken da sauran ba su da shi. Alal Mustafa bil haqqi wan nuri wal huda, a bisa Mustafa zaɓaɓɓe da gaskiya da haske da shiriya, wa bir rushidi da kuma shiryarwa, ba'dal mundabatil azaimi, bayan bala'o'i da banna iri-iri da suka wuce ya zo ya kau da su. Wasu ha alaihi, ku zubar da hawaye saboda shi, wa bikiya, ku yi kuka ma bakaituma iya iyawarku alal murtada da muhkamatil azaimi, bisa wanda Allah wanda yake zababbe da ɗabi'u wanda suke kyawawa. Alal murtada lil birri wal adli wattuqa, a bisa zaɓaɓɓe wanda yake mai nagarta da adalci da kuma tsoro na Allah, walid dini wal islami ba'dal mazalimi, mai kira zuwa ga addini da musulunci bayan zalunce zalunce ya riga ya rufe duniya. Alal ɗahirul maimuni, a bisa tsatsarka mai albarka, zilhilmi mai haƙuri, wanda da mai kyauta, wazil fadli mai falala, wa da'i li khairi tarahumi, wanda yake kira zuwa jin tausayi. A ainayya ma za ba da ma karfa atuma, me ya rage muku bayan abin da ya same ku? Wannan bawan Allah ya fita ya bar maka. Bihi tabkiya ni dahara, iya rayuwa ku yi ta kuka min waladi Adama, ‘ya'yan Adamu in dai akwai su to ita kuka a kansa, tunda an neme shi a rasa. Fajuda, idaniyata guda biyu ku yi ta wato zubar da hawaye, bisijilin da hawaye ta zuba, wanda ba ku yi ta kuka kulle shariƙin da lokacin da rana ta huɗu. Sannan rabi'ul yatama, Annabi alaihi shine bazara sallallahu alaihi ta marayu, fi sininil bawazimi, a cikin lokacin masu wahala. To wannan ita ce shaidarta da ta faɗa akan Annabi alaihi salatu wassalam. To sai A'ashar Maimun, shi A'asha mawaƙi ne da aka yi shi a jahiliya. Shi wannan A'asha ana ce da shi Sannajatul Arab, wato idan ya faɗi baitin waƙa to sai ya shiga gidan kowa. Allah ya masa baiwa akan gwaninta ta waƙa da kuma baiwa ta karɓuwa, da yayi za ta shiga. To wannan bawan Allah mawaƙi ne, yana cikin rayuwarsa mutum ne ko mai tsananin son kuɗi, mai son dukiya. To sai Annabi Allah sai bayyana, yana garinsu sai dinga jin abubuwan. Daga haka sai ya ɗaura siddi ya hau raƙumi, sai ya ce zai tafi Madina kuma ya je haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To da ya tashi sai ya wa'insu baituka yana cewa, wato larabcin fa mai tsauri ne. Alam tagtami da ainaka lailata armada wa ada kama ada salimul musahada wa ma zaka min ishqin nisa'i wa inna ma tanasaitu qabla al-yawmi khullata mahdada walakin arad dahara allazi huwa khatirun idza asala harka faya ada fa afsada shababun wa shibun wa iftiqarun wa sarwatun falillahi hadha ad-dahru kayfa taraddada وما زلت أبغي المال مذ أنا يافئ وليدا وكحالا حين شبت وأمردا وأبتزل العيسى المراقي لتقتلي مسافة ما بين النجير فسرخدا فإن تسألي أني فيا رب سائل حفي عن الأعشى به حيث أسعد ألا أي هذا السائل أين يممت فأن لها في أهل يثرب موئدا.
Fa amma idza ma adlajat fatara laha raqibain jadiyan la yajibu wa farqada. Wa fiha idza ma hajjarat arjafiyatun idza khilta hirba az-zahirati asyada. Ajiddat birjilaiha naja'an wa raja'at yadaha khinafan layyinan ghayra ahrada. Fa alaitu la arsilaha min kalalatin wala min hafa wala min hafan hatta tazura Muhammada. Mata ma tunahi inda bab ibn Hashimin yurihi wa talqi min fawadilihi yada. Nabiyun yara ma la tarawna wa zikruhu agara la amri fil biladi wa anjada. Lahu sadaqatun ma tagibu wa na'ilun wa laysa ada'ul yawmi mani'ahu gada. Ajiddika lam tasma wasata Muhammadin nabiyil ilahi hina awsa wa ashhada. Idza anta lam tarhal bizadin min at-tuqa wala qaita ba'da al-maut ma qad tazman qad tazawwada. Nadimta ala alla takuna kamislihi wa innaka lam tursid lima kana arsada. Fa iyyaka wal mitati la ta'kulannaha wala ta'khuzan sahaman hadidan litafsada. Wazan nusabil mansub wala taskunannahu wala ta'budil awsana fallaha ahmada fallaha fa abada. Wa salli ala hina al-ashiyati wad-duha wala tahmadi shaytana wallaha fahmada. Wala sa'il al-mahrum la tatrukannahu li'aqibatin wala al-asir al-muqayyada. Wala taskharan min ba'isin zi dararatin wala tasabanna al-mar'a yawman mukhallada. Wala taqraban jaratan inna sirraha alayka haramun fankihan aw ta'abbada. Wannan mawaƙi ne kafiri jahili yake wa Annabi alaihi salamu wannan ya tafi Madina. Illa mutanen Makka suka datse shi suka ce kashinsu ya bushe, in ya isa Madina ya zauna tare da Annabi zai daga alƙadari saboda waƙarsa za ta shiga. Waƙar yana cewa baka rintsa idanka ba, ka yi bacci, wato lailata armada, irin daren nan na mai ciwon ido. Ya ciwon ido baya bacci, ina nufin shi ma bai baccin ba. Kuma yanda wanda maciji ya sara ba a san yi bacci ɗin nan ya zauna tangaran ya bacci mutuwa zai yi, shi ma haka yake. Sai ce abin da ya hana shi baccin nan, mamma za ka min ishkin nisa'i, ba san mata ba ne. Wa inna mata na sai tu qabla al-yawmi hullata mahdada. Tuni kafin wannan ranar na riga na manta da ado da kwalliya ta mata. Walakin arad dahar allazi huwa khatirun, ni ina kallon zamani huwa khatirun mai ha'inci ne. Idza asal har kafaya adafa afsada, duk abin da na gyara sai za mu ji sake wargaza shi lalata. Yace shababun ƙuruciya wa shibun da tsufa, wafti ƙarun da talauci, wa sarwatun da kuma samu. Falillahi hazar daharu kaifa taraddada. Wannan zamanin yana hannun Ubangiji, ya ake ta juyawa ne, ana ƙuruciya kuma a zama tsufa, ana cikin talauci ai dukiya, ana da dukiya ai talauci. Yana mamakin wannan. Sai ce ma zurci abu mala, ban guce ba ina neman dukiya, muz ana yafi'un, tun ina saurayi dan shekara 20, kai walidan tun ina ƙarami ma ina dokin kara kuɗi nake so, wa kahalan kuma lokacin da magwarzo shekara 40 da yi sama, hina shiftu wa amrada, da lokacin da wato gemu bai fara fito mun ba, shi dai ga baki ɗaya rayuwarsa akan neman dukiya take. Wa abtazilul isal maraqi la taktali, wato na tashi raƙuma ko raƙumi wanda yake mai tafiya ta musamman, yana ta sauri masafata ma bainan najiri, wato nisan da yake tsakanin gari ne ana kiransa Najir a cikin wato tsakanin Hadramaut da kuma gari da ake yinsa Sarhada, wato Madina tana wannan tsakanin. Fa in tas'ali anni, in ka tambaye ni fa ya rubba sa'ilin, da yawa ana samu mai tambaya hafiyin anil asha, wanda yake jin tausayin asha haisu as'ada, lokacin da asha ya hau abin hawa yake tafiya sai an ji tausayinsa. Ala ayyu haza sa'ili aina yammamat, ya ce kai mai tambaya ta aina yammamat, ina ta nufa ne ita taguwar. Fa anna laha fi ahli yasriba maw'ida, ya ce alƙawari da inda nake so na je Yasriba zani.
Inda Annabi alaihi salam yake. Fa amma iza ma adlajat fatara laha, idan kuma ta kama tafiya cikin dare, za ka ga tana da raƙibai ne, akwai jadiyu, akwai farƙadu. Wayannan taurari ne, wato zubur baya bacci kenan cikin dare, tafiya kurin yake, saboda ba abin da yake gabansa sai ya je Madina. Wa fiha iza ma hajjarat, idan kuma garje rana ya ajrafiyatun, sai ta daga kana kallon rana. Idza kilta harba az-zahirata asyada, idan rana ta yi rana kuma sai ta dinga kallon rana don ta samu wani ɗan ɗumi lokacin sanyi. Ajadar birjilaiha naja'an wa raja'at, sai ta dinga sauri tana sararrab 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 sararrab, kafarta ta baya tana haɗuwa da ta gaba. Gaira harada, ya ce fa'alaitu la arsilaha min kalalati, sai na gari bana jin tausayinta, ita taguwarta duk wahalar take sha bana tausayinta, hatta ta zura Muhammada, shine burina kawai, ta je ta ziyarci Muhammadu. Mata ma tunahi inda babu ibn Hashimin yurihi wa talqi min fawadilihi yada. Duk lokacin ta durƙusa a ƙofar gidan ɗan Hashimu Annabi alaihi salam, yurihi yana hutarwa, wa yulqi min fawadilihi yada, kyauta ce ba ta da iyaka yake barwa. Duk wahalar da taguwa ta sha ta wuce, inda na riske shi kuma da tawa da ta taguwa ta wuce, an gama da ita. Ya ce wa shi ce na biyun ya lama la tarawna, annabi ne da yake gani abin da ba kwa gani. Wa zikiruhu a gara la'amri fil biladi wa anjada, ambatansa ya cika sama da ƙasa, wato binni da ƙauye da kan duwatsu da kwari duk ko ina. Sai ce lahu sadaqatun mata gibu, sadaka ce ba ta yankewa, in ka ji gurinsa kawai bayarwa yake. Wa na'ilun da kyauta, wa laysa ada'ul yawmi mani'ahu gada, kyautar yau ba ta hana shi maka gobe. In ya zo ta dama ka bashi, ka zo ta dama ya baka, in ka to zo hagu sai ya baka, in ka sake zuwa ta gaba sai ya baka, in ka biyo ta baya sai ya baka. Wannan ba musulmi ba ne, ba musulmi ba ne. Shine man indahu nafsu kulli mujadilin dalilu kamali, wanda duk yake da ja da shi ya tabbatar da cikar kamalar Annabi alaihi salatu wassalam. Ajid duka lam tasma wa sata Muhammad, sai na jan hankalinka, shin baka ji wasiyar Muhammadu ba ne? Nabiyul ilahi hina ausa wa ashhada, annabin Allah ne lokacin da yake wasiya kuma ya ba da shaida. Idza anta lam tarhal bizadin min at-tuqa, idan ka fita ka bar duniya ba ka da guziri na tsoron Allah, wala qaita ba adal mauti man kan tazawwada, bayan mutuwa a kabari sai ka haɗu da wanda su suka yi tanadi suka Muhammadu, abin duk da zo da shi suka bi shi. To nadimta ala Allah ta kuna kamisili, za ka yi nadama da baka zama irinsa ba. Ina fata mu fahimci wannan baitin. Ci duk wanda ya yadda ya mutu ba shi da guziri na tsoron Allah, in ya je lahira ya ga masu guzurin tsoron Allah, to sai da na sanin da bai zama irinsa ba. Wa annaka lam tarsud lima kana arsala, baka yi tanadi ba abin da suka yi tanadi. Fa iyyaka wal maitati la ta'kulannaha, ina jan kunnanka karkaci mushe. Wala ta'khuzan sahaman hadidan litafsida, kar kuma ka ɗauki ƙarfe ka dinga fasa jikinka da in kana cikin wani bakin ciki ka yi kanka rauni, kar ka yi wannan. Wa zandu sabil mansuba la taskunannahu la tunsikannahu, gunkin da aka kafa kar ka yadda ka yanka a kansa ko ka yi masa yanka ko ka bashi wani jini. Wala ta abudul awsana, kar ka bauta gunki, wallaha fa abuda, Allah zaka bauta wa. Wa salla ala hinal ashiyati wadduha, kai sallah da maraice, kai sallah da wuni. Wala tamadi shaytana, kar ka bauta wa shaytan ka gode masa, wallaha fa hamada, Allah zaka gode wa. Wala sa'ilil mahruma la tatrukannahu li aqibatin, wa sa'ilil mahrum, wato mai roƙo wanda ya zo ya bara yana neman taimako shine sa'il. Al-mahrum shine mai ƙarfin hali, mai karewa da mutunci, wanda sai dai ya mutu da yunwa akan ya roƙi a bashi. Shi sa Allah ke faɗar a Qur'ani, kar ka ya izgili ga wanda yake cikin wahala, zai dararatin, wanda yake cikin wahalhalu da bala'i. Wala tasabandal mar'a yawman mukhallada, Kar ka taɓa tsammanin ɗan adam zai dawwama. Da abin da kake da shi ƙoƙari ka yi ba kafin mutuwa ta zo ta ɗauke ka. Wala taqraban jaratan inna sirraha alayka haramun. Kar ka kusanci maƙociyarka domin al'aurata gare ka haramun ce. Fanki han, kai aure, auta abada, ko kuma kai rayuwar da ba aure ka tayi da azumi. Wannan ita ma baiti ne wanda ba musulmi ba ne yake faɗar wa'annan abubuwan da kuma irin makarimul akhlaq wanda musulunci ya zo da shi. To daga cikin shaida wadda ta tabbatar ta muƙiyi ce ko mai musayya, mai musu da jayayya akan Annabi alaihi salam, ita ce tambayar da Akhnas ibn Sharik yewa Abu Jahal. Sun kaɗe ta su biye ce laisa baini wa bainaka Abul Hakam, laisa baini wa bainaka ahadun, ni da kai ba mutum ɗaya. Aka birni a Muhammadun sadiqun wa kazubun, faɗa mun gaskiya daga ni sai kai. Shi Muhammadu mai gaskiya ne ko harshen sa ya taɓa tuntuɓe? Abu Jahal nan bai rantse da Lata da Uzza ba, sai ce wallahi inna Muhammadan la sadiqun ma kazaba Muhammadun qaddu. Na rantse da Allah Muhammadu mai gaskiya ne, harshensa bai taɓa tuntuɓe ba ko so ɗaya. Wannan shaida ce min nafsi kulli mujadilin dalilu kamalin kaifa fihi mujadala. Ya mai sallah kuma zai dinga ja da abin da Annabi alaihi salam zo da shi. Da sai kuma shaidar Gaurasu bin al-Haris. Annabi alaihi ya dawo daga gurin yaƙi. Da ya dawo daga gurin yaƙi sai aka sauka a wani sansani, duk dajin na bishiyar farar ƙaya ce. Sai Annabi alaihi ya tsallaka kwari, sai ya rataye takobinsa, sai ya kwanta. Sai maguwa ta taho ta tsare. Gaurasu bin al-Haris yana ta yan uwansa, sai ya hango Annabi alaihi babu sahabbai kuma maguwa ta shiga tsakani. Sai saɗaɗo ya saɗaɗo ya saɗaɗo ya saɗaɗo, sai wuf, sai zara takobin na Annabi alaihi salam. Sai ya tsaya ya ce da shi tashi, waye zai kare ka yau daga abin da zan maka? Sai Annabi ya ce da shi Allahu. Yana ce masa haka Allahu, sai kuiɓa kuiɓa sai ta taɓa shi, sai kif takobin ya faɗi. Sai Annabi ya ɗauka, sai ce man yau na uka minni, kai kuma yawa zai hana ni kashe ka? Sai ce la shay, ba kowa, amma kun khaira akhizin, ka zama mafi alherin mai ɗaukan fansa. Sai ce ka musulunta? Sai ce a. Sai to ka yadda ba za ka taimaka a yaƙi ni bai ce? Sai ce to je ka. Sai ba shi makamai ce tafiyarka. To shi da kansa da ya tafi gurin mutanensa kalmarsa ɗaya, ji itukum min inda khairin nas, na zo muku daga gurin da ya fi mutane alheri, ban taɓa ganin mutumin alherinsa ba, wanda dai na zara takobi ba kowa, kuma kisa nake so zan yi. Allah ya salada shi a kaina, ko lakuce min hanci bai yi ba, bai zage ni bai bani a makami na ce in tafi, kuma na tafi. Kaga wannan shaida ce daga muƙiyi mai ja, ya fito don ya raba shi da duniya, rusa addininsa, amma ya ba da shaida akan Annabi sun akan makarimul akhlaq, kyakkyawar ɗabi'a da kuma yin rangwame. Sannan daga cikin shaida wadda ita ma ta zo daga wanda yake da ja, ita ce shaida Abu Sufyan bin Harbin. Abu Sufyan bin Harbin duk abin da aka yi na balahira a Makka shi ya jagora. Yaƙe-yaƙe da aka yi har gazwatul Ahzab, wadda aka zo aka kewaye Madina har aka haka gwalolo, Abu Sufyan ne wannan. Abu Sufyan yassa Hindu wadda ake da ta Ummu Habiba radiyallahu anha, tana cikin da suka yi hijira zuwa Habasha da mijinta. Da aka je Habasha miji sai ta waye gari Ummu Habiba ba miji, ya gafarta. In ta dawo gida Maka kuma iyayenta uwa da uba su ne shugabanni wajen yakar musulunci, ta zama nama dumu-dumu a hannunsu. Kuma in ta zauna a can za ta ba galihu ba miji, gashi mace ce. To sai Annabi alaihi salam ya aika wa Najashi, ya ce nema masa aurenta kuma ya aura masa a madadinsa. Shi wakilci Annabi alaihi salam aka a wani Hindu radiyallahu anha. To sai masu gunzugulu suka tashi maza, kaje aka samu Abu Sufyan, aka ce da shi kai kana zaune yana rigima da kai, yarka wadda mijinta ya ridda ɗin nan ya bar musulunci, ai kuma ya aure ta, yana rigima da kuma aure yarka.
Da aka ga Abu Sufyan ya shiru, ce to ai ba ni da ja, wannan ba wani makaluki a duniya zai sarakuta da shi da na sani, ko ya ji kyama ko ya ji kaskanci, babu. Duk sirkin wannan ya tsira sa'a. Kaga shaida a lokacin shi yake daura ɗamara a yaƙe shi, amma sai da ya tabbatar babu mukusa tare da Annabi alaihi, kuma baya da na sani akan sarakutarsa ya auri yarsa. To da aka zo ku bayan an yi sulhul Hudaybiya, ai kaga da ya je Madina wajen neman jaddada sulhu, ya je ɗakinta, akwai shimfiɗa da Annabi alaihi yake zama, zai zama sai ta janye. Sha shimfiɗa kike ganin tafi ni ko kina ganin wato na fi gaban in zauna shi? Ta ce shimfiɗan ma'aiki ce suna kai kwan najasa ne. Ya ce oh, haka ake al'amarin nan, dole hakura. Haka ya koma Madina, ya koma makansa irin wannan, har kuma lokacin da Allah ya kaddara ya musulunta. To haka kuma shaida Qutailatu yan Nadar bin al-Haris. Nadar bin al-Harisi shine wanda yake cewa da Qur'ani asadirul awwalina ne, shi ma zai zo da irinsa a zo a dinga bi. To a Badar da aka ci shi, da aka kama shi, Annabi alaihi sa aka sare masa wuya. To ranar da Annabi alaihi ya ci Maka, ya taho zai je inda ɗakin Ka'aba yake, yana karanta Muhammadur Rasulullah sallama wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Mawaƙinsa kuma yana gabansa yana kalluban lil kuffari an sabilihi al yawma nadribkum ala tanzilihi darban yuzilal hama an maqilihi. Kai makafarta ku kafara ku ba da hanya, za mu dinga saran wayayenku da takobi muna cire kai daga jikin waya. Can sai Kutailata ta fito, yan Nadar bin al-Haris, tana zuwa sai ta kama mayafin Annabi su ta fusga shi, sai da ya shata, sai waiwaya kalle ta ce menene haka? To sai ta bashi wa'yansu baitukan waƙa da ta masa, ta ce a Muhammadu ya khaira ɗin ikarimatin fi qaumiha wal fahalu fahalun mu'riqun. Muhallin shahidi ta ce wannan kalmar wal fahalu fahalun mu'riqun, ya ce gwarzan zababban gwarzo ne kai, ba sauran irin gwaraza ba, a cikin gwarazan ma zaɓaɓɓe ne. Tana cikin kafircin kuma an kashe ubanta, ta zo kuma ta yi wannan wutar, amma sai da ta yi ikirari ta yadda cewa a cikin gwaraza shi zaɓaɓɓe ne cikin gwaraza. To shine muhallin shahida a ciki. Haka kuma su ma mutanen Makka, lokacin da ya ci Maka da yaƙi alaihi salatu wassalam, aka tattara su suka tare suka yi jungun-jungun, sun san abin da suka yi shekara 21. Kuma na so mu fahimci abu guda ɗaya: duk shari da zalunci na 'yan uwa na kusa ya fi ciwo, ya fi ciwo. Kuma na 'yan uwan da ya fi ciwon shi ma kuma iri biyu ne. Idan kawai na hasada ne karkafi ne, da wanda ka zo da shi na kushe shi ba shi da daɗi. Amma wanda ya fi rashin daɗi ya zama kai ɗan uwan kai ne akan gaskiya, 'yan wasu tare ce sai dai ka sauka. To shi haka yi masa haka alaisa, shi ya zo da Allah ɗaya zai tsayar da kowa. Duk inda ka sani in dai ƙofa ta Allah ce a rufe take, tasa kaɗai ibari a buɗe. Su kuma suka ce in dai akan haka zai rayu, to magana yan uwantaka, magana zumunci, magana karamci, magana kula da haƙƙin ɗan adam babu shi. Ko ya sauka daga kan wannan su zauna lafiya, ko kuma ci gaba da yaƙarsa har ƙarshen rayuwa. To shi haka suka masa, wannan ya fi komai ciwo, kuma ya tabbatar ba za su tsira ba sai tana. Shi sa da suka ja rigima aka je Badar, har aka zo aka karkashe waɗansu, ba haka yake so ba. Da sanda aka karkashe su aka tara su aka zuba cikin kalib, sai ya zo ya ce da su, yau kun samu abin da na gaya muku ko? Na gaya muku ga yanda Allah ke, yau kun samu Allah ga yanda yake. Ni alkawarin da ya min ya cika mun, ko kuma abin da na gaya muku zai same ku ya same ku. To lokacin da ya zo ya ci Maka, aka tara suka taru jingun jingun, sai su ya ce da su, ya ahala Makka, ma tazunnuna anni fa'ilun bikum. Mutanen Makka, me kuke tsammanin zan muku? Shekara 21 ba abin da ba su yi, shi kansa an cire masa wa'yansu abu daga cikin halittarsa, kamar haƙoransa na gaba alisan guda biyu. Sannan an kuma Rotsa masa goshi alaihi salamu, jini yana zuba mai albarka. Sannan kwalkwalarsa ta yaƙi kallemunta ya shige masa wajena nan, kudukokinsa ɗaya ta shige masa nan, sai da aka cire masa. An yi wa baffansa musula, sai na Hamza da jiran, an fasa cikinsa, an ɗauko hantarsa, an tattauna, an ragargaza ta, an furzar. Yarsa, babbar yarsa Nana Zainab radiyallahu anha, lokacin da aka je bayan Badar, ya ce a dada ita gida, a kawo masa ita Madina. Ta fito, Zaid ibn Harisa radiyallahu anhu ya ɗauko ta a raƙumi. Kawai wani mutumin kawai ya ɗauki mashi ya buga mata a baya, sai da ta faɗo daga kan raƙumin kuma ta yi ɓarin cikin da yake tare da ita. Annabi da shi suka yi wannan. Aka kashe irin su Sumayya, su Yasir, duk a gabansa. Sannan aka kore shi daga mahaifarsa ya haƙura. Sannan ya zo Maka zai yi umra, aka hana shi. Raƙumin da ya tura ma da mutum aje a faɗa sulhu ya zo yi, ba umra zai yi, aka soke raƙumin, aka saka rigar fatar damusa, aka ce ba gudu ba ja da ba, ba saurarawa, ba sani ba sabo, duk ya haƙura. Kuma in ma za a yi sulhu, sulhun da za a yi kafin ma a yi sharaɗinsa ba zai shiga Maka ba, dole ya koma sai dai baɗi ya zo. Duk aka yi wannan da su, aka zo aka cika sulhun da sharri iri-iri, duk ya ce ya yadda. To yau sai gagarin ya faɗa hannunsa. Ya ce me zan muku, me kuke tsammani? Sai suka ce alheri, domin kai karimi ne kuma ɗan karimi. To kaga wannan shaida ta mukiya ce. Suka shaida wannan, sai ce to izfa antum tulaka, ku je dinna yafe muku, ba wani ribataccen yaƙi, ko ya zauna gidansa, sallallahu alaihi wasallama. Sannan daga cikin abin da za mu sake lura da shi dai dangane da Annabi alaihi salatu wassalamu, shaidar da wato mai alƙalin musabaka na Banu Tamim ya yi masa lokacin da Banu Tamim suka zo Madina, suka ce ba za su miƙa wuya ba sai an yi sai an ja, an fafata, an yi gumurzu tukun an ga wanda ya fi wani. To aka zo suka kirawo mutum ɗaya tashi ya huɗu ba. Da ya gama, alƙalin musabaka ya ce to da Annabi alaihi, to kai kuma nemo naka, shi ma ya tashi ya huɗu ba. Sai aka kirawo Qais bin Sabit, Sabit bin Qais bin Shammas da jiran ce tashi kai, sai ya tashi yayi. Da ya gama ya zauna, sai suka tashi Zibriqani dan Badar, aka ce tashi ya waƙa. Ya tashi ya waƙa, da ya gama suka ce Annabi suka kuma tashi naka. Annabi alaihi ya tashi Hassan ibn Sabit radiyallahu anhu. Hassan yana gama, alƙalin musabaka ya miƙe ya nuna Annabi alaihi salam, ya ce inna hazar rajul la mu'tan, haƙiƙa wannan mutumin mai baiwa ne. Khadibuhu akhdabu min khadibina, mai yin huɗubarsa ya fi namu nesa ba kusa ba. Wa sha'iruhu ash'aru min sha'irina, mawaƙinsa kuma ya min kulli min samsi kulli mujadilin dalilu kamali. Duk muki sai da ya tabbatar da kamalar Annabi alaihi salatu, duk jan da yake sai da ya faɗi wannan. Sake kula da shi a cikin wannan dangane da abin da Annabi alaihi salam ya zo da shi, ko kuma abin da yake da shi kafin aure, lokacin da Annabi alaihi zai auna na Khadija radiyallahu anha, shekararsa 25 alaihi salam. To Abu Talib da aka je da su da Banu Hashim, aka je gurin mahaifinsu kula da alhazai, mu Allah ya zaɓa, mu ne 'ya'yan Annabi Ibrahim alaihi salam, mu ne 'ya'yan Annabi Isma'ila alaihi, mu ne 'ya'yan Mudaru, mu ne 'ya'yan Mu'addu. Duk da ya gama sai ce summa inna ibna akhi haza Muhammad ibn Abdullah la yuzanu bihi rajulun sharafan wala nubulan wala fadlan. To ita ce kalmar wannan dan dan uwana shine Muhammad dan Abdullah, la yuzanu bihi rajulun, babu wani mutum a duniya kowaye shi da za a saka su a sikeli ɗaya ta fuska sharaf, girma, wani bulan da mutunci da falala, sai ya rinjaye shi kowaye. Wa in kana fil mali qalla, ko da a cikin dukiya ba shi da ita, fa innal mala zillun za'ilun, domin ita dukiya inuwa ce mai gushewa, wa amrun ha'il, abu ne da yake samun kariya, wa ariyatun mustaradda, sannan kuma wato aro ne da ake mai da shi gurin wanda ya ba da aran. Wa huwa wallahi ba'da hadha lahu naba'un azimun wa khadarun jalil. Bayan wannan Ni na tabbatar akwai wani al'amari babba tare da shi nan gaba. To abin da ya faɗa kenan tun Annabi alaihi salam yana da shekara 25. Wannan abin da za mu lura shine ba za a ɗauko kowane irin mutum a duniya auna shi da shi ba, ta fuskar daraja, ta fuskar falala, ta surkan mutunci, sai Annabi alaihi ya rinjaye shi sallallahu alaihi wasallama. Sai kuma shaidar Nadr ibn al-Haris daga Banu Abdiddari, yana cikin wanda suke kin Annabi alaihi ba abin da ba su ba, amma da aka zo ana shawara a gidan shawara akan yadda za a bullo al'amarin Annabi alaihi, alhazai suka zo a gaya musu yaya za a bullo a ziga su kasa saurari Annabi alaihi salam. Sai ya miƙe ya ce da su, kana Muhammadin fikun gulaman hadasa, ardakum fikun wa asdaqakum hadisan wa azamakum amanatan. Muhammadu ya kasance a cikin gulaman hadasa, wato mai ƙarancin shekaru, amma ku sani ardakum fikum, duk cikin ku ba wanda kuka amince kamar sa, ba wani mutum ɗaya da aka samu kun fi amince masa fiye da shi duk da ƙarancin shekarunsa. Sannan asdaqukum hadisan, dukkaninku ya fi ku faɗar gaskiya, wa azamakum amanatan, ya fi ku riƙon amana. Hatta idza ra'aytum fi sudugaihi Shayba, har sai da lokacin ga furfura ta fara fito masa a kudu kukinsa. Wa ja'akum bima ja'akum, ya zo muku da abin da ya zo da shi, kuntum sahir, sai kuka ce mai sihiri ne. La wallahi ma huwa bi sahirin, na rantse da Allah ba mai sihiri ba ne shi. To wannan ita ma shaida ce ta muki. Walidi shi ma haka yi, ya ce abin da ya zo da shi inna lahu ladalawa, wato abu ne mai kyau mai kwalliya. Sannan wa inna lahu lahalawa, ɗanɗanansa ko mai zaƙi ne. Asfalahu lamugdiqun, ƙarƙashin sa ruwan daɗi ne garau. Wa alahu lamusmirun, abin da yake sama ko mai kwantsara 'ya'ya ne. Shine abu musuluncin da Annabi alaihi zo da shi. Shi ma muƙi ne, ana cikin tattauna yana za a toshe hanyar musulunci, amma dolansa sai da ya faɗi wannan. To shine man indahu min nafsi kulli mujadilin dalilu kamali, duk muƙi sai da ya tabbatar da kamalarsa alaihi salatu wassalam. Ce to kaifa fihil mujadala, ya za a yi da kuma wanda shi ya ce ya ba da gaskiya da shi, ya ce zai ja da shi akan wannan. To sai kuma shaida Abu Lahab. Abu Lahab shi ma babban muƙi ne, duk da babban Annabi ne alaihi salam. Ya faɗi bakan magana, Allah ya mai masa da martani a cikin suratul Masadi. To shi ma ya yi shaida akan Annabi alaihi salam. Idan za su tafi kasuwanci, fatauci, ko sai a ce ba za a bar Annabi alaihi salam ya huta ba kafin a dawo. Kullum cikin uzura masa da wahalar da shi suke alaihi salatu wassalam. To sai a tura wani ya je ya zage shi, ya masa zagi tatas, a share a share mai maiko, wadda za ta dinga yi masa makaki har a dawo. To kullum ana zuwa ana masa haka. Sai Abu Lahab ya tura ran nan ɗansa da ije ya gama duk abin da zai faɗa, sai Annabi alaihi salam ya kalli ce, sallallahu alaika kalba min kilabihi, Allah ya sallada maka kare daga kannukansa. Yana dawowa sai ya ga mahaifin, na je na gama masa tatas, amma fa ya faɗa min wata kalma da bai taɓa magana ba, amma yau ya faɗa. Sai ce me ya ce? Sai ce ya ce sallallahu alaika kalban min kilabihi, Allah ya sallada maka kare daga kannuka. Sai ce to ba za ka tsira, ba za ka tsira ba. Duk abinsa ya ce ba za ka tsira bai ta faɗa magana ta tashi ba, tun da ya faɗa maka haka ba za ka tsira ba. Aka fita fatauci, ana zuwa wani guri suka sauka, aka sassauke kaya, sai ga wani mutum ya zo ce wannan halabaki ne. Sai ya ce wannan gurin ai zakoki ne ko ina, kuka zo kuka sauka a nan. Yana jin haka sai ya ce maza maza a tattara kaya a yi dala, amma ɗansa za a ɗora can sama saboda waccan addu'ar da aka yi ce jin tsoro. Shi ke aka ɗora shi a can sama, ana jin wani zaki zo ya tsalle ya je kamo ɗan, kamo ya gaggatsa shi tafiyarsa kawai. Sai ce dama na san ba zai dawo ba. To wannan ita ce shaidar muki wanda har Allah ya ce tabbar ya da abi lahabin watab, sai da ya shaida wannan akan Annabi alaihi salatu wassalam. To sai abu na ƙarshe da zan faɗa, duk wanda suka rayu da shi ne alaihi salam, shine shaidar Abu Mas'ud Saqafi.
Wanda aka turo shi Hudaybiya ya haɗu da Annabi alaihi salam. To da ya tashi sai ya koma ya gaya mutanen Makka, ya ce ku yi sulhu da shi. Ni na je gurin Kisra na Farisa, na ga yanda sarautarsa take da ƙarfi, na ga yanda ake masa da girmamawa da karamtawa. Na je Kaisar na Rum, na ga yanda ake masa girmamawa da karamta da hidima. Na je Najashi na Habasha, na ga yanda ake masa. Duk wata fada ta isa a duniya na je, amma ban ga irin yanda sahabban Muhammadu suke masa ba. Abin da suke masa ba wata fada a duniya daga ana yi masa wannan. So ina tabbatar muku ba za su iya sallama shi ku cuce shi ba, ku je ku yi sulhu da shi. To shine mutan Maka suka zo aka yi wannan sulhun na Hudaybiya. To shi ma ba musulmi ba ne, amma daga baya Allah ya sa ya musulunta. Shi ma shaida ya bayar, kuma shaida kyakkyawa ce akan sahabbai ruwanullahi alaihi akan yanda suke wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan a dunkule su ne na mutanen da suka rayu da Annabi sallallahu alaihi wasallama suka ba da shaida. To sai waɗanda suka zo daga baya, daga cikin sarakuna akwai Hirakalu azimin Rum. Shi ma lokacin da Abu Sufyan ya je ya dinga masa tambaya akan Annabi alsin ayarin Makka, sai ce da shi a tattahimuna bil kazib, kuna tuhumarsa da ƙarya, wato tuntuɓan harshe. Suka ce tun da ike bai taɓa tuntuɓan harshe ba. Sai ya ce to ina gaya muku, la yatrukul kaziba ala nasi wai kazibu ala Allah. Ba zai bar yi wa mutane tuntuɓan harshe faɗa abin da ba gaskiya ba kuma yi wa Allah wannan. Sai na gaya muku ba wanda gane. Law kuntu indahu lagasartu anhu qadamahu. Da ina inda ike ni zan dinga wanke masa kafarsa, in ji Kisra na fa, in ji azimin Rum Hiraqalu. Da ina inda ike ni zan dinga wanke masa kafafunsa, ba zan bari dinga wanke kafarsa ba. Wannan shaida ce ta muƙiyi ya tabbatar. To sai Gandhi, Mahatma Gandhi, shine na Indiya wanda ya karɓa wa Indiya yancin kanta. To shi kuma cewa ke Muhammadu yamliku bila munazi'in quluba malayin bashar. Muhammadu alayhi salatu wassalam ya mallaki zukatan miliyoyin mutane ba tare da wani yana da ja a kansa ba. Shi ma bai rayu da Annabi alaihi a wannan zamanai namu na baya aka yi shi. Sai kuma akwai wani adibi ne mai rubuce-rubuce na mutanen Ingila, Birtaniya, George Wells. Shi kuma cewa Muhammadu a ƙawaman a kama daulatar adali wata samuhi. Annabi alaihi salam shine mafi ƙarfin wanda ya kafa daula wacce take cike da adalci da kuma rangwame da haƙurin zama da mutane masu addinai daban-daban, a haƙura a zauna da su. Wannan shi ma a wayannan zamanan na baya aka yi shi. Sannan akwai Lamartine, shi kuma mutumin Faransa ne. Shi kuma yana ce Muhammadu huwa nabiyul failasuf al-khadibul basharri'u al-muharibu qahirul ahwa. Ce Annabi Muhammadu alaihi salam ya ce al-failasuf, shi a gurin sa failasufi ne mai hikima, sannan khadibi mai iya magana, al-musharri'u wanda ya zo da shari'a, al-muharib mayaƙi, kuma qahirul ahwa wanda ya fi ƙarfin zuciyarsa, har abada bai taɓa bin san zuciyarsa akan abin da wata ke so ba. Kuma daman wannan yana cin abin da sai na Ali radiyallahu anhu yake faɗa lokacin da ɗansa Al-Hussein ya tambaye shi, ya za ka gaya min kakana? Sai ce kakanka baya tashi, baya zama, baya shiga sai da fita sai da izinin Allah. Duk abin da zai yi ba nasa ba ne sai abin da Allah yake so. In ya fito cikin mutane kuma zai sa wa harshensa linzami, sai da buƙata yake magana. To wannan Bafaranshi ne, yana daga cikin masu tunani na Faransa. A wannan zamanin aka yi shi daga baya, shine tabbatar da cewa ƙahirul ahwa, annabi shine mai fin ƙarfin son zuciya, bai raye a kai ba ko bai raye a raye akan son zuciya ba. Sai ce wata sa'al hal hunaka min man huwa azam minan nabi Muhammad? Yace ka je ka bincika duk inda zaka, shin zaka samu wanda ya fi annabi da daraja? Shi ma kafiri ne kundugurmi, amma ana cewa da shi kafir kafir, wannan ya kai kafir kafir. Sai shi ma wannan adibi, shi kuma na Rasha ne, Tolstoy sunansa, shi kuma yana cewa shari'atu Muhammadin satasudul alam, shari'a Annabi alaihi sai ta mamaye duniya gaba ɗaya, saboda ya ce linsu jami'a ma alƙaƙali wal hikima, so tana tafiya da hankali da hikima. Duk abin da ka zo da hankali sai ka tare da hankali take tafiya, bata zo da abin da ya haura hankali bai gigita mai hankali kasa fahimtar me ake ciki, kuma cike take da hikima. Shi ma wannan muƙiyi ne, kuma sai da ya tabbatar da wannan akan abin da Annabi alaihi salam ya zo da shi. Sai kuma Michael Hart, shine wanda ya rubuta 100 Heroes, shi ma yana cewa ar-rajulul wahid fi tarikh kullihi allazina ja'a ala najahin ala al-mustawayayn ad-dini wa dunyawi, shine Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shine mutum ɗaya a tarihi wanda ya samu nasara, nasarar ta fita kowa ta ɓangaren addini ta ɓangaren duniya. Ya gina duniyar ya kuma gina addinin. Michael Hart shine ya zo da wannan. Sai kuma Kalin, shi ma marubuci ne na Ingila, shi ma yana ce inni la uhibbu Muhammadan libara'ati dab'ihi min ar-riya'i wa tasannu'i. Yana son Muhammadu sallama saboda a ɗabi'arsa bariya bariya, annaba sa babu ita, komai fili ike kayansa. Sannan tasannu shine mutum yayi wani irin abu dan burga, ya ce to ba tare da shi ba riya, babu son burga, ya ce saboda haka nake son sa. Shi kuma marubuci ne, writer ne na Ingila, shi ma haka yake faɗa akan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To akwai kuma masanin tarihi, shi kuma abin nan, shi kuma Faranshi ne, shi ma shi yana ce Muhammadu azamu rijali tarih, Muhammadu shine mafi girman mazaje da aka yi wato a tarihi na duniya gabaki ɗaya. To wannan ina ta kawo shi ne dangane da baitin da shi wannan bawan Allah ya faɗa, man inda min nafsi kulli mujadilin dalilu kamalin kaifa fihi mujadala, wanda a cikin rawukan dukkan wanda suke jayayya da shi sai da suka tabbatar da kamalarsa kuma suka kafa hujjoji akan kamalar tasa alayhi salatu wasallam. Sai to ya kuma za a yi wanda kuma bai zamani da shi ba ya zama yana mujadala akan wannan? To a taƙaice abin da nake so a nan, me ya ba wa Annabi alaihi salam wannan? Su ne makarimul akhlaq, kyawawan ɗabi'u. To duk in an gama kakaf, to ƙaru wallahi shine Ubangiji ce wa innaka la'ala khuluqin azim. An gama, na rantse kana kan ɗabi'u masu girma. Sai da Ƙudub ya ce ko mala'ika Allah ya gaya wa wannan, sai mala'ika ya ji wani abu a ransa, amma Annabi alaihi bai ƙara komai ba sai tawaru shi ya ƙara yi alaihi salatu wassalam. To abin da nake jan hankalin mu akai yau, mu duniyar musulmi ina muke dangane da kyawawan halaye? A wajen rangwame ina muke? Wajen taimako ina muke? Wajen nutsuwa ina muke? Wajen zumunci ina muke? Wajen kunya ina muke? Wajen sanin ciwon kai ina muke? To ina muke? Wayannan shi za mu duba a yau. Duniya ta yi mana fintinkau dangane da abin da ya shafi technological advancement, ci gaba na technology. Suna ƙere-ƙere na makamai, ƙere-ƙere na abubuwa iri-iri, kuma da hanyar da za su bi su ƙara lalata tarbiyyarmu ita suke bi, ita suke bi. To bayan da za a yanzu a ce mu tashi mu iya tadda su dangane da harkar ƙere-ƙere ko irin waɗannan motoci ne, kayan aiki ne, gine-gine ne, ba za mu iya ba. Amma abu ɗaya za mu yi, mu ɗauki waɗannan kyawawan halaye da annabin ya zo da shi alaihi, yanda aka samu duniya ta yadda ta miƙa wuya a kansa alaihi salam. Kuma akwai wanda shi ma na manta nasa ban magana ba, shi ma yana cewa yau duk halin da duniya take ciki da Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam yana nan da rai, to kafin ya sirɓe finjalin shayi da ya warware matsalar kuma ya ɗora mutane akan zaman lafiya da babu irinsa. In muka da kan kyawawan ɗabi'u, to a nan ne za mu fi ƙarfinsu.
A nan za mu samu taimakon Allah subhanahu wata'ala. A nan za mu zama dunkulallun mutane masu kwarjini. A nan ne za mu dinga yanka fegi, mu ce ga inda wa'annan za su zauna, ga inda za su zauna. A nan za mu tsarga hanya, mu ce ga inda duniya za ta bi, kuma sai ta bi. Amma in ba mu koma wa'annan halayen ba, babu abin da za mu yi, sai dai kullum mu zama 'yan baya ga dangi, a ta tambaran mu, mu sha wahala, kuma ba ma lura da abubuwan da ake mana. Kun ga an yi ƙwallo da Amerika da Iran. Kowa ya san 'yan ƙwallon Amerika sun fi na Iran, amma nawa aka yi? Ɗaya, 2-1. Iran ta ci biyu, Amerika ta ci ɗaya. To me ake nufi? Kaga a wajen jefa ƙwallo a raga Iran ce ta ci, amma a wajen rushewa tarbiyya ita aka ci, domin matansu na aure duk sun yi waje, kwana aka yi ana yawo a titi tsirara-tsirara. Kaga Amerika, Iran ta ci ƙwallo fil muntakhabat, amma kuma khasirat fil akhlaq. Amerika ta cinye ta a wajen tarbiyya, ita kuma ta cinye Amerika a ƙwallo. To kuma haka aka yi da Saudiya, ita ma ta ci a cikin mubarayat muntakhabat, amma wajen akhlaq kuma ya faru? To wannan shine ba ma lura. Addinin mu na akhlaq ne, zo masu na tunani sun sake bullo mana ta wani gurin da za su ci gaba da rusa mu. To masu hankalin da za su dinga gane wannan kuma kaɗan ne. Kowa ka taɓa sai zama raƙumi da akala, kawai sai a ja shi a tafi. So da haka sai mun yi hattara wajen nahiyatul akhlaq, ƙoƙari mu raye a kanta, mu ɗora 'ya'yanmu a kai, mu zo masu mutunci, masu zumunci, masu kula da maƙotaka, masu kula da mai buƙatar taimako. Kar mu zama masu ƙoƙarin tsotsa jinin 'yan uwanmu, mu zo masu karamci. Idan mulki ake yi, a yi mulki wanda za a kare rawukan mutane, a kare dukiyoyinsu, a kare mutuncinsu, a kare ɗabi'unsu, ba za a bari su gurɓata su lalace ba. Wannan shine saƙon da nake isarwa. Ina fatan Allah subhanahu wata'ala ya sa mu cikin allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wala hore masa mana husnul akhlaq, Allah hore mana husnul akhlaq, Allah hore mana husnul akhlaq. Mu annabi alaihi salam na faɗa: aqrabukum minni majalisan yawmal qiyama ahasinukum akhlaqan. Wanda suka fi kowa kusa da ni a filin alkiyama, wanda suka fi kowa kyawawan ɗabi'u. Sannan mafi yawan abin da yake tara mutane a aljanna shine taqwallahi wa husnul khuluq, tsoron Allah da kyawawan halaye. To Allah ya hore mana tsoron Allah, ki kuma hore mana husnul akhlaq din, ta zama mai sauƙi a gurin mu. Da mai 20 na cewa hanar ladaihi ummahatul azaimi, da Allah ya masa baiwa sai zama da dukkan ɗabi'u masu kyau sun zama sauƙaƙa a wurinsa, ba wai kallafa kansa yake, ɗabi'arsa ce kurin komai aka sai yayi alaihi salatu wassalam. Allah ya hore mana koyi da shi alaihi salatu wassalam. Allah ya hore mana biyayya gare shi alaihi salam. Allah ya hore mana ƙaunarsa sallallahu alaihi wasallam, ƙauna ta gaskiya. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.
Allah ya ƙara lafiya da jikan mahaifa. Allah jikan mahaifa. Allah ya ƙara lafiya, Allah ya jagora. Allah ya kula da yara.
Alhamdulillah. Alhamdulillah hamdan kasiran tayyiban mubarakan fi. Jama'a, muna ƙara gode wa Allah tabaraka ta'ala bisa wannan alheri da muka ji muka gani. Muna ƙara gode wa Allah tabaraka ta'ala bisa dacewa da muka yi da samun jin wannan abu da ya mana, don falala ce ta Allah da kuma zaɓi da Allah ya mana. To a nan saboda muhadarar an shirya ta ne don musamman saboda a fito da abin da aka fito da shi wanda yanzu muka ji, kuma ba sai mun maimaita ba. Na farko kenan. Na biyu, muna sanar da duk wanda muke tare da shi a nan da wanda ma Allah sa zai ji, ya kula da irin abin da aka ji a cikin muhadarar nan, cewa idan a ƙarshen baitin ya ce to yaya mu yanzu da muke tare a nan Ko kuma yaya waɗanda suka ba da imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Idan dai wanda shi ba shi da komai sai kiyayya da gaba, ga abin da aka faɗa a gare shi, ga irin aikin da suka yi. To magana tana da faɗin gaske. Roƙonmu ga Allah tabaraka ta'ala ya haskaka zukatanmu mu ga girman abin da aka faɗa mana, kuma yi ƙoƙarin ɗabbaka shi gwargwadon iko, gwargwadon iko. Saboda tafiya ta yi nisan da ba sai an waiwayo an sake maimaita irin wannan abubuwan ba. Tabbas, tabbas duniya ta ga abin da ta gani, har ma kuma ta ji abin da ta ji, kuma an taho gangara yanzu. Gangara kun shine an ƙare da cewa musulmi sun koma baya ga dangi baki ɗaya, kamar da malam ya faɗa. Bayan da su ne suke sharafi, amma menene yanzu yake faɗa cikin ƙasar mun sauka daga wannan gwadaban. To Allah mun tuba, Allah ka farkar da mu tun kafin lokacin da farka ba za ta yi amfani ba. Na akwai lokacin da farka ba za ta yi amfani ba.
الله
Ƙarƙashin wannan tunda
الله أكبر. أشهد أن لا